Mutumin da ya fi kowa muni a duniya ya samu matar aure. Wannan shi ake kira da Geoffrey Barguma, wanda rashin lafiya ta same shi canja masa halittu ya koma kamar haka. Bacin rashin lafiya ta same shi, mahaifiyar shi ta gudu ta bar shi. Bacin an yi magani, an yi magani, an gaji, mahaifinsa ma daga baya gudu ya bar shi, 'yan uwansa, ya koma kwana a waje. A kwana tashi Hausa suka ce soyayya ga jini, Allah ya haɗa soyayya shi da wannan zankaɗaziyar zillaziyar kanar uwar kyau ɗin Ted za ta aure shi. Nan ita ma iyayenta suka yi tsallan baɗake, suka juya baya, suka ce ba su yarda ta auri wannan mummunan mutumin ba. Ita kuma ta shata layin za'in, ta ce idan ba shi ba sai rijiya. Bacin an yi aure kowa ya gudu ya basu, nan fatalauci ya ritsa su. To nan ne fatalauci ya kora Geoffrey Barguma ɗan shekara 47 ya shafi ya shiga gasar wanda ya fi kowa muni a duniya, kuma Allah ya bashi nasara, ya fi kowa muni, ya ciyo gasa, ya kawo gidansu kuɗi domin su rayu. Bacin ya fito daga wannan gasa ya kuɗi, dan mutumin ka ba sai maganar kishiya ba, tsirim aka auro ta biyu, aka auro ta uku. Nan take gari ya ɗauka, halin maza kenan, kin rufa masa asiri ya zo ya tona miki asiri, gashi nan sai da aka ci kada ki aure shi, ta ce musu ba komai, ta yadda ya farin ciki a rayuwar shi, in dai aure zai ƙara masa farin ciki yayi shi ma kamar yadda kowa yake yi. 'Ya'yan Geoffrey Barguma da shi da matarsa sun kai guda bakwai, kuma dukansu babu wanda Allah ya ɗora luluwar da ya ɗora mahaifinsu. Geoffrey Barguma da ya zama babban celebrity a halin yanzu domin babban mawaƙi ne, yana da waƙa mai wajen 15 million views a YouTube. Har ƙasashen waje yana zuwa ya performance, bara ku ji kaɗan daga cikin waƙoƙin nashi. Bacin waƙa kuma Geoffrey Barguma ya ɗinkin takalmi amin kusan yadda harkar celebrities take, duk mai buƙatar taimaka mishi duba YouTube channel ɗin shi zai ga hanyar da zai biya taimaka masa. Allah ya sa mu dace.